Ali Ar-Rida salamullah alai. Za a yi mana afuwa mu taƙaita batun a wannan ƙadiyya ta maulidin Imam Rida salamullah alai. Yawwa. Da ke kuma haka zaki mana ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To za mu shiga batun raya munasaba ta haihuwar Imamuna Ali Ar-Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, kamar yadda ya kasance haihuwarsa ana kawo mana ita 14 ga watan, ya yake da suna, sha abin nan, wannan watan da muke ciki mai sunansa Zulqa'ada. Na'am, 11 ga watan Zulqa'ada. To zai zama tana cewa a rana kuma ta kasance ranan Alhamis, wasu ruwaya kuma suka ce ranan abin nan, ya yake da suna, Juma'a. To in yau din ne in jiya ne, lahalau mun yi bisa muwafaka. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya girmama ladan mu wajen raya ita wannan munasaba ta Imam Ali Arda salamullahi alai. To abin da za mu ɗauka a ciki ɗan gefe ne haka, za mu ɗan tsatsakuro a wasu gurare daban-daban sai mu wuce saboda mu yi tawassuli da abin da za mu ji a ciki. Wannan karatu na ta haƙiƙin al'amarin ifri ya sa zai zamo lokacinmu ya taƙaita kaɗan a cikin batun da za mu tattauna a kai. Wuladatuhu Zulƙa'ada ne shekara ta 148, wadda ta ɗaya da 760 da abin da ya shafi shida miladiya. Shahada kuma ya yi ta ne 30 daidai ga watan Safar shekara ta 203, a wata ruwaya kuma 23 ga watan Zulƙa'ada ɗin a wata ruwaya. Imam Rida salamullahi alaihi a abin nan. To kaga nan gudun ba a kawo ko da ke to shikenan, ba ma dole sai an kawo mana wannan ɗin ba, tunda dama mun riga mun faɗa 11 ga Zulƙa'ada ko shikenan. Mahaifinsa Imam Musa Al-Kazim, mahaifiyarsa ana ce mata Najama wa yuqalu Sakana, ko a ce Sakanan Nubiya ko abin nan, wa summiyat Urwa, ana kiranta kuma da Urwa, wa Sumana ko Sumana, wa ishtahara bi Tukutamu ko Taktimu. Da haka ne ana masa alkunya da Abul Hasan Sani. Wane ne Abul Hasan al-Awwal? Imamu na Ali alayhi salatu wasalam shine Abul Hasan. Da shi kuma Imam Ali Arda ana kiransa da Abul Hasan Sani. Abul Hasan Sani iz istahara abuhu al-Imam al-Kazim alayhi salam bi Abil Hasan. Duk da kuma har wala mahaifinsa shi ma ya shahara da suna abin da ya shafi a Abul Hasan. Ka gane ko? Abin nan a shaharuha alqabuhu mafi ɗaukaka ana ce masa Ar-Rida. Sammahu Allah tabaraka wa ta'ala bi zalika li'annahu kana radiyallah, ya kasance shi yardajjen Allah ne azza wa jalla fi sama'ihi, a sararin samaniya Allah ya yarda da shi. Wa radiya rasulihi, yardajjen annabi, wal a'imma da a'imma alaihi salam ba'dahu fi ardihi, bayansa a doron ƙasa. Wa qila li'annahu radiya bihi al-mukhalif wal mu'alif. Me yasa ake ce masa radi? Saboda Shi'a da Sunna sun aminta da shi ya kasance jagora abin amincewa, abin yi wa biyayya, duk da makircin masu makirci da ya zo ya lulluɓe shi ya rasa ya zai yi a rayuwarsa, ya shiga kunci, kuncin da ya kai shi har sai da ya kasance ya karɓi abin nan walayatul ahadi na Ma'amunu, cewa shine Ma'amunu ya bar duniya, Imamun Rida salamu alaihi zai kasance shine halifansa, halifan annabi ba. Amma da gumu ta gumu, bala'i ya bala'i, dole sai da ya karɓi shine abin nan halifansa. Har wasu suka yi ta gulma, to shi dai imami ne, imamai kuma ba a sabo. Yanzu shi a matsayinsa da ya san shine halifan annabi Muhammadu, kuma ya san cewa Mamunu ɗin nan ga daular su ga yanda suke, gwamnati ta ƙwace, ya za a yi yadda ya ce wai ai gara ma ya haƙuri ya shahada, ko da ɗan likimu ne shi ma tsoron shahada yake. Eh, an kashe wani, an kashe wani, yau kuma a ƙarshe wannan ai ya ci amana Imamu Husaini. Imamu Husaini ya ɗau makami an fita.
Ko shi kaɗai ne ya fito ma, ai gare ya shahada da ya zama wannan wakilin sarkin kaza kaza kaza. Kuma dama an ce ya mun barazana da kisa ne. Kawai sai ya sallama, ko ba ku lura ba? Shi kuma da umarnin Allah yake amfani. Ana magana akan Isra'i da Mi'raji cewa a imma ba duk daren Juma'a sai an yi Isra'i da su. Duk ranar Juma'a sai an yi Mi'raji da su. Kaga ina ga wanda suka taƙaice da Isra'i da Mi'raji na manzon Allah rana ɗaya ne kawai. To su duk kullun, duk sati ne, duk sai an je sun karɓo yanda ya kamata a tafi da wannan makon gaba ɗaya. Ko baka lura ba? Kuma yana daga cikin abin da yasa aka sunnanta duk Juma'a abin da za a yi ya bambanta. Tana magana ne da wannan satin, me yake faruwa a duniya ko a yankin da kuke a wannan satin, shi za a yi magana a kai. To wannan yasa duk daren Juma'a, duk ranar Juma'a sai sun je mi'raji sun dawo da sabon me ya kamata a warwarewa al'umma a wannan lokaci. Ko baka lura ba? To wannan kenan. Daga alƙabinsa ana kiransa as-sabiru, mai haƙuri, wal zakiyu ana kiransa zakiyu, wal radi wal wafi wal wali wal wafi wal fadilu was siddiqu was sadiq. Wannan duk sunayensa ne. Sannan naqashu khatimuhu, zanen da yake a jikin zoben sa shine masha Allahu la quwwata illa billah. Wannan shine zanen jikin zoben Imamu Ali Rida, aminci Allah ya tabbata a gare da yake kowane imami ana kawo yanayin zanen jikin zobensa, kamar yadda aka kawo mana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce mana fassuhu wa naqashuhu a cikin Hayatul Islam cewa Muhammadur Rasulullah. Tambarin jikin zoben annabi da zanensa shine an rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka kowane imami a jikin zobensa akwai abin da ya shafi a ya yake da suna tambari, rubutu. To shikenan, yanzu abin da za mu shiga karamomi na Imamu Zainul Abidina domin mai tawassuli Allah madaukakin sarki ya dafa mana a al'amuran da yake damun mu a rayuwa. Za mu ruga. Yake cewa karamatul Imam Rida, karamomin Imam Rida salamullahi alaihi. Qala Muhammadu bin Talha Ash-Shafi'i, Muhammad dan Talha Ash-Shafi'i ba Shafi'i ya ce mimma khassahu Allah ta'ala bihi wa yashhadu lahu bi uluwi qadrihi, abinda Allah yake banci Imam Rida da shi kuma yake kafa shaida da girman matsayinsa a wajensa, wasu mu sha'anihi, da girman al'amarinsa, huwa annahu lamma ja'alahu khalifatul ma'mun, lokacin da khalifa Mamu ya sa shi waliyul ahadi, ya ce wa aqamahu khalifatan min ba'dihi, ya sanya shi ne halifa in ba shi, kana fi hashiyatil mamun, a cikin fadawan Mamu ya kasance an samu unasun, wasu mutane, karihu zalika, sun ji haushin haka, wa khafu khurujal khilafa, sai suke jin tsoron wai kada halifanci ya fita an Banil Abbas, daga Bani Abbas, wa auriha, suna jin tsoron komawa ta ila Bani Fadima, kada a mai da kada wace ce ta koma gidan ta tsamiya. Kun lura? Sai suke jin tsoro, ya za a iya jawo mana ƴaƴan Fatima ko ce shine halifansa? Yana nufin da wayo zai mai da halifancin gidan Fatima kenan salamullahi alaiha. Amma wannan ni ne na faɗa, ba su ba, salamullahi alaiha din. To shikenan, sai yake cewa abin nan, sai suke cewa fahasala indahum min rida alaihi salam, sai gaba ta kullu ga Imam Rida, ƙiyayya, nufurun ƙi da bijirewa. Ka gani ko? Gaba haka kawai, ba abin da ya muzikinsa suke, ya huce su zaga, ya yi magana su guye, ya yi waye, yanda dai ka gama da kuwa yanzu. Ka gani ko? Wa kana adatu rida alaihi salam idza jaa ila daril khalifa al ma'mun li yadkhul alaihi yubadiru min man fi dihlizi. Daga cikin al'adun Imam Rida, in ya zo zai shiga wajen halifa Mamu fadarsa, to waɗanda suke man biddihilis, wanda suke soro fada, dihiliz shine soron da babbar fada nan da ake gina shine ad-dihiliz, an lura? To shine yake cewa wanda yake wajen za su yi sauri min hashiya, daga fadawa, ila salami alaihi, yana zuwa ce za su miƙe ce assalamu alayka ibn rasulillah, man fi dahri, man fi dihilin na cikin wannan soro, sai su miƙe su faɗi warafa sitra baina yadayhi, sai su buɗe masa wannan yadi kamar satara da aka sa, sai su buɗa masa wannan su riƙe nan, wannan su riƙe nan, sai ya zama tana cewa liya da kula ya shiga. Falamma hasalat lahum annafar, da gaba da ƙiyayya ta kullu tsakanin su anhu a gare shi, tawasau fi ma bainahum, sai suka yi wasiceceniya, suka yi alƙawari a junansu, wa qalu, suka ce idza jaa liya da kula, duk sanda ya zo zai shiga nan sai mun yi sacin ɗinsa. Duk sanda ya zo zai shiga, bari me za a ce alal khalifa, wajen khalifa, a aradu anu, ku yi banza da shi. Duk sanda ya zo zai shiga wajen halifa, ku yi masa banza, duk fadawa.
Ya gama ana buɗe masa wani abin da yake shi ma wani kallon sa yake wani. To ko duk sanda ya zo shiga mai masa banza, wala yarfa'una satara lahu, ka kowa ya daga masa ya buɗe masa, muga yanda zai ya buɗe, da buɗe zai ji ko da shiga. Ka gani ko? Fattafaqu ala zalika, suka yi ittifaqi cewa tabbas in ya zo ka kowa ya kula shi. Fa bainama hum qu'udun id ja'a rida, ana nan ko suna zazzaune sai ga rida salamullahi alaihi. Ma salata ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Sai ga rida ya zo ala adatihi yanda ya saba. Falam yamliku anfusahum, ina ba su iya mallaka kansu ba. Iz sallamu, ba san da suka ce assalamu alayka ya bana rasulullah, gaba da suka miƙe suka ce assalamu alayka ya bana rasulullah, wa rafa'u satara, suka buɗe masa ƙofa ala adatihim yanda suka saba. Falamma da kala aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna, lokacin da ya shige sai sashi ya kalli wani, wannan ai kai ka fara motsa, ƙarya kake, ai ina ganin ka kantin kan da mu so kake a ce ni kaɗai da mu miƙe ba kaza. Aka dinga faɗa kuma a juna, ai kai ne, ai kai ka ba da mu, dalla gafara ka ba da mu, an lura a ce oho dai ya dai wuce. To shikenan da abin nan da ya wuce shine sai ke wannan ya ce kaunihim ma waqafu ala mattafaqu, ba su iya tsayuwa akan abin da sai ittifaqi ba, sun ba juna kunya. Wa qalu annawbatul atiya, sai suka ce to ai bari Allah ya kai mu gobe, idza jaa la narfa'uhu lahu, in dai zo ba za mu buɗe masa ba. Falamma kana zalika al-yawm, da gobe dai jaa faqamu wa sallamu alayhi, da goban ta zo ya zo suka kuma miƙiya suka yi sallama suka buɗe ba tare da sanin su ba. Ka gani ko? To shi kenan da aka yi haka sai ya zama tana cewa wa sallamu alaihi wa waqafu wa lam yabtadiru ila rafa'i satar. Yawwa, ranar ta biyun suka miƙe suka ce assalamu alaikum ya bani rasulullah. Sai wannan ya kalli wannan, yau ma kwafsa za mu ina da jiya. To iya abin da suka gine suka tsaya. Yanzu me ya rage su yi? Su buɗe masa ƙofa. Da suka yi sallama ya suka ƙi su buɗe masa ƙofa. To da suka ƙi buɗe ƙofa, ka gani ko? Sai aka ce mana walam yabtadiru ila rafa'i satr, sai suka ƙi su buɗe masa ƙofa. Fa arsalallahu rihan shadidatan, sai Allah ya turo ta iska mai ƙarfi, dakhalat fi sitr, sai ta shiga cikin wannan satara din, rafa'atu, sai ta buɗe satara, akthara ma kanu yarfa'unahu, sama da yanda su suke buɗe. Allahumma salli ala Muhammad. Suka ta buɗe masa satara sama da yanda suke buɗewa, fada kala sai ya shiga, fasakanatatir rihu, sai iska ta koma yanda take, fa'adatis sitr, sai ita wannan satara ta koma ila makanin alai, ta koma yanda take, ila ma kana alai, yanda take ta koma. Falamma kharaja adatir rihu, da ya fito na ma ba su canza ba, yana kamo hanya zai fito sai iska ta kuma dawowa, da kalatin fi sitir ta shiga cikin wannan satara, wa rafa arhu, ta buɗe masa hatta kharaja ya fita. Summa sakanatir fa'adatis sitir, sai iska ta kwanta, sai wannan satara ta koma inda take. Falamma zahala aqbala ba'dhum ala ba'dhin wa qalu hal ra'aytum, da ya wuce sai sashi ya kalli sashi ya ce kun ga abin da ya faru ko? Kun gani ko? Kun gani da idon ku ko? Kun gani ko? Wannan yana eh, kun gani ko? Ce kun gani dai ko? To shikenan, to bari mu ji me suka yi. Hal ra'aytum, kun ga abin da ya faru? Qalu na'am, eh mun gani. Fa qala ba'dhum li ba'd, sashi sai ce da sashi ya qaum, ya kuma mutane, hadha rajulun lahu inda Allahi manzilatun walillahi bihi inaya. Yace wallahi wannan mutum yana da matsayi wajen Allah, kuma Allah ya shirya ya taimake shi. In ma ku kun ku taimake shi to kun ga rayin da Allah yi. Alam tarawna anna alam tarau annakum lamma lam tarfa'u lahu sitra arsalallahu riha wa sakharaha lahu li rafa'i sitri kama sakharaha li Sulaiman. Ba ku ga da ko kimin ke masa Allah ya turo iska ya hore masa ita ta masa aiki kamar yadda ya turo ta taiwa Annabi Sulaiman aiki. Ba ku ga haka ba? Sai ka ce eh fa wallahi sun gani suna kyakkebi an lura. To shikenan sai abin ganna yawa ya ce lirafa sitri kama sakara li Sulaiman yawa ya ce farji'u ila khidmatikum, saboda haka ba wata wata ku sallama ku koma hidimar da kuke masa. In kuma kun ki Allah ya gwada muku yana da hadimai wanda ba ku ba. To shikenan a yake cewa fa huwa khairul lakum, wannan shi fa alheri. Fa adu ila ma kanu alaihi wa zadat aqidatuhum, suka dawo yanda suke, amma wannan aqida ta kiyayya kuma ta dadu. Jama'a kamata ya ce sun canza ko? To shi yasa shi makiyin da yake in dai da hasada ne baya canza.
In dai ƙiyayya ta hassada ce, ba ta canzawa. Amma idan ta jahilci ce, tana canzawa. In ta jahilci ce, in aka fahimta, kaga ai da ban san waye ba ko. Yanzu ya sai gane waye, ya suka ƙara kullewa. Ye, wato Allah ma haka yi ma, to shikenan ya sai ƙara kullawa. Wa qala wa minha kana bi Khurasana imra'atun tusamma Zainab. Yace daga cikin karamomin sa akwai wata mata a Khurasana ana kiranta da Zainab, annaha alawiyya. Ai fadda annaha alawiyya. Take kirarin cewa ita yar Imam Ali ce, ma'ana ita sharifiya ce, min sulalati Fatima, daga tsar'an Sayyida Fatima alaiha salam. Wa sarat tasulu, ta kasance tana tumbe. Tasulu shine irin mutumin da bai da duk abin da za a yi ya bujire cikin jama'a, ce shi bai yarda da kaza ba, shi kaza za a yi. In an magana ce shi fa mai daraja ne, shi fa tun daman asalin gidansu masu daraja ne, saboda haka dole ma a girmama shi. Haka take a mutane, ba daɗin lamari, ba daɗin rayuwa. Aka zo a ce da Imam Rida ga abin da take, kuma ta ce ita sharifiya ce, ce sam wannan ba ta da alaka da jinin mu, wannan ba aikin jinin mu ba ne, ƙarya take. Aka je aka gaya masa, aka ce Imamu Rida ya ce a gaya miki ƙarya ke, ke ba a gidansa ce, ka je ku ce masa shi ma ƙarya yake, ba sharifi ba ne, ai mun san komai. Ku ji fa jama'a, shi ma ƙarya yake, ba sharifi ba ne, ai sun san komai. To shikenan, ala ahli Kurasana, tana tumbe ga mutanen Kurasana bi nasabiha, saboda ita wai ƴar Fatima da Zahra salamullahi alaiha ce. Fasami biha Ali Rida alaihi salatu wassalamu ya arabu nasbaha, yaji shi kuma falam ya arab nasabaha, bai tan ta gidan suwaye ta zo jikin Sayyida Zahra ba. An lura, fa hadarat ilaihi, a gani ko, a fa hadarat ilaihi faradda nasabaha, sai ta zo wajensa sai ce ke ba a gidan ba ce. Wa qala hadhihi kadhabatu, ya ce jama'a wannan makaryaciya ce. Ka gani ko, a fas abin nan fasafahat alaihi, ita ba sai ta masa jahilci, sai masa wauta. Wa qala ce kama ka abin nan qadahata fi nasabi, kamar yadda ka soki nasabi kace ni ba sharifiya bace, ana qadau fi nasabi ka, ni ma zan soki naka, kai ma ƙarya kake. Fa akadhathu al-ghiratu al-alawiyya, da ta faɗa masa haka tace ƙarya kake kai ma, ai ba abin da mu sani ba. Sai wannan tasiri na alawiyya ya motsa Imam Rida, ya ce eh shikenan ba matsala, na ji ni ba sharifi ba ne, ke ce sharifiya. An lura? To da wannan alawiya ta motsawa Imam Rida alaihi salatu wassalam, menene ya faru? Yawwa, yawwa, ba yawwa, faqala li sultani Kurasana, sai Imam Ali Rida ya ce da sarkin Kurasana din, wa kana lidhalika sultani bi Kurasana mawdi'un wasi'in fihi siba'un. Wannan sarki na Kurasana yana da gidan zu, akwai zakoki a cikin namun daji. Ka gani ko, musalsalatin lil intiqami min al mufsidina, wanda aka sa musu sarka a daure, ana azabtar da yan kurkuku wanda suka mabannata, wanda hukuncin kisa ya kama shi sai a ce a kashe, a haɗa shi da zakoki. In mutum ya zama ɗan ta'adda, kamar irin su Turji ɗin nan, ko irin su Buratai, irin su Buhari la'anatullah, irin su Yan Rufa'i, irin da yan ta'adda gadagau gadagau, to irin su sai ya zama a ce wannan ya kamata su zama abincin zaki, hukuncin su su zama abincin zaki, ka asarar naman ma. An lura? To irin wannan to yake cewa yusamma zalikal mawdi'i birkatis sibai ko barakatis sibai, a kaman gidan zu kenan. Fa akaza Rida alaihi salatu wassalamu bi yadi tilkal mar'a wa ahdaraha inda zalika. Imam Rida alaihi salatu wassalamu yayi riko da hannun wannan baiwa Allah, ya ce zuwa ga wannan gidan zu, ya ce ta zo su je gidan zu. Wa qala, sai aka ce hadhihi kadhabatun ala Aliyin wa Fatima. Da ya je ƙofar gidan zu ya ce wannan tana wa kakana Ali da kakata Fatima ƙarya, ta ce ita S ce, wala yasar min naslihima, kuma ita ba ta hada alaka da tsatsan ba. Yace fa inna man kana haqqan bid'atun min Fatima, duk wanda tabbas ci tsokar Fatima ne, wa Ali da Ali, fa inna lahamuhu haramun ala sibai.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Amma Yace fa inna lahamahu haramun ala sibai, namun daji ba sa cin naman ƴaƴan Fatima, ƴaƴan Ali. Saboda haka fa alquha, ce ku jefa tafi barakatu sibai, a gidan a ɗakin wannan kejin na namun daji. Fa in kana sadiqa, inda gaske ne, Fa inna sibaa la taqtaribuha, ko kusa da ita ba su zo ba. Wa in kana kadhiba, in kuma ƙarya dage, fa tafarsaha, za su diran mata asiba, namun daji za su kawo mata, za su ce da wa Allah ya haɗa mu. Falamma sami'a da zalika minhu, da ta ji haka daga Imam Rida, fa anzala, sai ta ce wai fa anzala anta ila sibai, kai din in ka isa a buɗe ma ka shiga gidan zakokin, fa in kunta sadiqan, in da gaske kai dan Fadima din ne, fa innaha la taqrabuka, ba ta zo kusa da kai ba, wala tafarsuka, kuma ba ta kama ka ba. Falam yukallimuha wa qama, da ta faɗa haka sai bai ce mata kuma ba, sai miƙe tsaye. Fa qala lahu zalika sultan, sai sarki ya ce masa dan manzon Allah ya akai, ila aina, ina zaka? Yace qala ila barakati siba, zan shiga kejin zakokin nan, la'anzilanna ilaiha, zan shiga cikin ta. Fa qama sultanu wan nasu wal hashiya, da sarki da sauran mutane da fadawa suka miƙe, waja'u, suka zo ƙofar wannan barakatar sibai, wa fatahuha, suka buɗe babar tilkal baraka, ƙofar wannan a keji na zakoki. Fa nazala Rida alayhi salam, Imam Rida sai ya taka, kasan akwai mata takara, sai ya taka ya shiga ciki. Ka gani ko? Yake cewa abin nan, wannan su yanzuruna, mutane suna kallo, min a'lal baraka, daga saman ita wannan keji. Falamma hasala bayna sibai, da ya je gaban zakokin nan, iqat jami'aha ila al-ardi ala adhanabiha.
اللهم صل
Salli ala Muhammad. Wa gaba ɗayan sai suka tsugunna akan bindinsu.
على محمد.
Ka san yadda kare yake ko? In ya uban gidansa. Sai suka tsugunna, suka kowa ya zauna akan bindinsa irin yadda dai kare yake zauna ya dafa hannun nan nasa. Suna kallon Imam Rida salamullahi alaihi. To da suka yi haka yake cewa amin ala adna bihi ko wasara ya'ti wahidan wahidan yamsahu wajahu wa ra'sahu wa dhahrahu. Yaje yana bin sa ɗaya bayan ɗaya, ya shafi kansa, ya shafi fuskarsa, ya shafi gadon bayansa, ya shafi cikinsa, kowanne ya bi su ya shafa su ɗaya bayan ɗaya. Ka gani ko? Wahidan wahidan yamsahu wajahu wa ra'sahu wa dhahrahu wa sab'u yabsubisu lahu hakaza ila an ata. Zakokin nan irin ya ba su ba su lahu, ka san in kare game ji ba haka yake yana dago irin yana ta muna ya ga shi ya ba su ba su lahu, suna ta bubu suna jikinsa a jikinsa yana shafa suna jin daɗi ga oga ya zo. An lura, ahlan wa marhaban bika ya ibn Fatima ta Zahra ahwana ma ba. An lura, Imamu Rida alaihi salatu wassalam ya gama wannan rangadi a cikin zakoki ya shafe su tsaf. To shikenan ila an ata alal jami'i, sai da ya gama da duk gaba ɗaya. Sun matsara annas, mutane suka gani, yanzuruna suna kallon sa. Fa qala lidhalika sultan, sai ce da wannan sarki, anzil hadhihi alkadhaba alayya. Yace mata anzil hadhihi alkadhaba ala Ali wa Fatima, wannan matar da take Ali da Fatima ƙarya, ko sako ta ina ciki, ko ta jira in fito. An lura? Yace ku sako ta. Ka gani ko? Famana ya ce ita sam ba a isa ba, ba a isa ba. Na san abin da ka sha, ulumbotan ku na malamai, na san abin da ka kulla a jikinka, zo ka buɗe jikinka mu gani in ba layoyi. Zo ka ji ba. Shi fa matsiyaci matsiyaci ne kawai, duk abin da za a yi baya yau kwana. Saboda haka ku kiyaye matsiyata. In dai ga mutum dan tsiya ne yana yaɗa tsiya, yana tsiya ta gabu, kai ta arzikin ka ƙyale shi. In ba haka ba sai ana kai naka arziki. To ka ji matsiya ce ya ta ce wai bata yadda ba, ba a shiga din. Fa alzama hadha laka sultan, wannan sai ke ce ai ko baki isa ba, wallahi baki isa ba, billahi ladhi sai kin shiga ga fadawa nan. Wa awalahu, da mutane suka ce eh wallahi baki isa ba, sab ina suka fara nade fa dogare suka fara nade hiki hannu, suka ce alƙur'an baki isa ba, ko ki shiga ko mu je faki, ki shiga ko mu je faki, baki isa ba. Ya za a ki bawan Allah, duk garin nan ba ishi, kowa ya gaskata ke kaɗai ce za ki zo ki kaɗai tashi, ai baki isa ba, ai kaza kaza. Ai kuwa wannan baiwa Allah ta haɗu da gamanta. Ka gani ko? To shine sai aka ce wa awanu ake fa muz ra'awa siba, lokacin da zakokin nan ko sai ganta tana sako kafar ta saba ko suka mummi. Dama an daɗe ba a karya ba, suka fara zazzara ido. A to shikenan ra'awa asiba wa zabu alaiha, suka yo sufa kanta, wa fitaratuha, suka cafke ta. Ka san da zaki zai kama abu yake ko?
Kun ga wanda aka turo wa Isra'ila ai kwanaki, ina suke gama hablul warid kawai nan suke danka sai su ja soja da sun gane da motsi su aji ya nemo ni. To haka ne shi ma nan zakin da Imam Rida ce a shigo da wannan mata, tana shiga zakokin nan gaba ɗaya suka daka mata wawa. Fashtahara ismuha bi Kurasana, a Kurasana ya sunanta ya tabbata da sunan Zainabul Kazzaba, Zainabin ƙarya. Ita ce sai da Zainab ya sai da Zahra ta dinga ƙarya a gari tana fafa, ita ce aka yi kaza, ta dinga ƙarya, ta dinga kawo abubuwa na daban-daban na ƙarya. To kaji inda aka yi ajalinta ta sanadiyar imamuna Ali Arida salamullahi alaihi. Allah ka ba mu albarka wannan ba alfarma annabi da iyalansa tsaka, ka biya mana bukatun mu, ka taimaki jagoran mu, ka yaye kayoyin da suka kewaye harka islamiyya, ka gaggauta kwato mana su malam Turu daga hannun azzalumai ya Allah, dan darajar Imamu Rida salamullahi alaihi, ka share mana hawaya mu. Rawa Ibn Sabbag, Ibn Sabbag ya ce an musafir kala kuntu ma Abul Hasani. To shikenan, na so mu ƙara wata magana mai to na ga wannan mai tsawo ce, amma zan zaɓo mana ƙwaya ɗaya in ƙara mana. Wa an Hamza bin Ja'far al-Arjani kala kharaja Haruna Rashid min al-Masjid al-Harami min babin wa kharaja. To wannan ma wata magana ce ta karamomin Imam Rida da ya faɗa cewa kabarinsa zai kasance kusa da na Haruna Rashid. Ina so in je mana wani ɓangare ne tunda bigire ne na abin da ya shafi abin nan ya yake da suna tawassuli, saboda mai tawassuli bari mu ji, ina jin wannan ita ce ruwayar. Yace mana qala al-Hamwini ra'aytu fi kutubi ahli al-bait alayhi assalam anna al-ma'mun lamma ja'ala Ali bin Musa ar-Rida alayhi salatu wassalam wali ahadihi ihtabasa ko ihtabasa al-matar. Yau shine yake cewa na gani a littafin ahli bait cewa lokacin da Mamun ya naɗa Imam Ali Ar-Rida alayhi salam a matsayin wali al-ahadi ɗinsa, in bayan bashi shine halifansa, yace to wannan shekarar sai Allah ya ƙi ruwa, aka tsare ruwa, aka samu fari fari, aka ƙi ruwa. Da ba a yi ruwa ba, faja'ala ba'adu hashiyatul mamun, sai wannan wani ɓangare na hashiyatul mamun, ba sai an ce ba ko su wane ne ba, wal mu'tasibina ala rida, waɗanda suka kafa tsana, karan tsana da kiyayya ga Imam Rida, ya kulu ne suka cewa unzuru ma ja'ana Ali ibn Musa Rida wali ahadina, ku duba abin da Ibn Musa kuma ya zo mana da shi. Suka canfa shi, suka ce kaga tunda aka ce masa wali ahad, sai da muka je ka a daɗa, yanzu ga ina Allah ma ya kirwa, Allah ya yi bishi da mu gaba ɗaya ma, sarki ya ja mana bala'i, ya jawo mana bakar kadara, mai bakin jini, mai bakin kashi, wai Imamu da dama. Jama'a ku kalli irin wannan abu, in ka ga ana wulaƙanta bawan Allah ka bar shi kawai, haka Allah ya zaba masa. Kaga dai Imamu da to sun ce wai yanzu sun canfa shi tunda ya hau wali ahad an kirwa. A'a, suka yi ta yawo da magana a gari, ka gani ko? To shikenan a abin nan ma ja ana Ali bin Musa da wali ahadina ko inda nan ma'aiwa wata sala abin nan zalika bil ma'mun, ma'mun sai ya ji wannan labari, washtar da Ali shi ma sai abin ya dame shi, ce eh fa da fa alama ba, tunda fa wannan mutum ya motso kusa da mu an daina ruwa. Fa qala lirrida, watan sai ce da Imamu Rida, qad tu bisa annal matar, an ki mana ruwa, falau da autallaha ta'ala, ka roƙa mana Allah madaukin sarki mana amyin tsuran nas, yayi wa mutane ruwa. Qala Rida, sai Imam Rida ya ce masa na'am za a yi. Ya ce an ƙi ruwa sam kwata kwata. Sai ya ce ka roƙa mana Allah ya ba mutane ruwa a tafi gona. Qala Rida alayhi salam, Imam Rida ya ce na'am za a yi. Qala famata, sai Mamun ya ce to yaushe za a yi wannan addu'a? Famata ta fa'ala zalika, yaushe za ka yi? Wa qala zalika yawmul juma'a, wannan lamari ya faru ne ranar juma'a. Fa qala yawmul isnani, sai Imamu Rida ce masa ranar Litinin. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama atani al-bariha, yace masa ai dazu dazu na manzon Allah ya zo min. Inji Imam Rida yace ai dazu dazu kakana Annabi Muhammad ya zo mini fi manami ina bacci. Wa ma'ahu amirul mu'minin, suka zo tare da Imam Ali amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Fa qala yace ya bunayya, ya kai dana, intazir yawmul ithnaini, ka jira sai ranar Litinin. Ka gani ko? Fa baraza fihi ila sahara, ku fita zuwa bayan gari daji, sai a je a yi roƙon Allah. Kan a tambaye shi annabi ya ce masa ka jira ranar Litinin a je a yi wannan roƙon ruwa. Yana farka ko sai Mamuni ya zo ce an ƙi ruwa, a yi mana roƙon ruwa. Mai ce za a yi mana roƙon ruwa? Ya ce eh za a yi.
Yaushe? Ya ce ranar Litinin. Ta yaya? Ya ce saboda na ga annabi daman ɗazu ya ce mani mu fita ranar Litinin a wannan roƙon ruwa. A'a, suka shiru. Shikenan da Allah ya kawo a ranar Litinin ya ce fa baraza fihi as-sahara yawa wastasqi fa inna Allah azza wa jalla yasqihim. Kai roƙon ruwa, Allah zai ba su ruwa. Wa akbarahum bima abin nan, wa akbirhum kuma bima yarika Allah, kuma ka gaya musu abin da Allah ya gwada maka na haɗuwa da annabi din, mimma la ya'lamuna, daga abin da ban sani ba, liyazdada al-ilmuhum, domin ilimin su ya ƙaru su gane da kai da su ba ɗaya ba ne, bima yuri abin nan bi fadlika, ta bambancin falalaka, wa makanika, da matsayinka wajen Allah, min rabbika, shine Ubangijinka, azza wajal, mai girma da bawaya. Falamma kana yawmul isnin, da Litinin tayi, gada Ali ibn Musa Rida alayhi salam ila sahara, sai ya buga sammako zuwa bayan gari. Wa kharajal khalaiqu, halittu gaba ɗaya, kaga ba iya mutane ba. Wa kharajal khalaiqu yanzuruna, da tsuntsaye da dabbobi da naman daji da mutane aka taru a daji, kowanne ɓangaren sa daban. An daɗe ba a sha ruwa ba, ga mai shayarwa ya zo. Fasa'idal munbara, sai ya hau munbari, fahamidallah, ya gode Allah, wa azana alayya, ya boga Allah, sun makala ce Allahumma ya rabbi, ya ce Allah ya Ubangiji, anta azzamta haqqana Ahlul Baiti, kai ne ka girmama ka kambama haƙƙinmu iyalan annabi. Fa wassalu bina kama amarta, kuma ake tawassuli da mu ko aka yi tawassuli da mu kamar yadda kai umarni. To wannan bayan Allah sun zo sun fake da ni, suna so a sha da su ruwa. Wa amallu fadlaka, suna yin burin falalaka ya Allah, wa rahamataka, da rahamarka, wa tawaqqa'u, sun sa rai Allah, ihsanaka, na ihsanaka, wa ni'mataka, da ni'imarka. Fasqihim saqayan nafi'an, ka shayar da su shayarwa mai amfani ya Allah. Amman, ya ga mai kowa, ruwan dare mai gama duniya, gaira zarin, kuma Allah kan rufin ɗakin kowa, kan ginin kowa ya zube. Wal yakun ibtida'a matrihim ba'da insirafihim min mashahadihim hadha, kuma Allah ina so ka a fara ruwan sai an baje, sai kowa ya shiga gida, kama ya jika kowa. An lura, ya zama sai an baje kowa ya shiga ila manazilihim, sun koma gida, wa maqarihim, da mazaunin su. Qala, ka san wa maqari, an ce ai halittu ne suka baro, wasu sheƙa, wasu rami, wasu kaza, kowa sai ya koma, sannan Allah a saukar da ruwa. Qala fa wallazi ba'atha Muhammadan nabiyyan, na ran da girma wanda ya aiko annabi Muhammadu annabi, laqad nasajatar riyahu, sai ga iska ta sassarƙa al-guyum jami'il ghaimatu, sai iska ta sassarƙa giragizai, ma'ana ta haɗa irin da iska take koro giragizai ɗin nan, a gani ko? Wa ar'adar wa abaraqat wa taharraka annas, tayi walqiya, tayi cida ko tayi cida, shine wa ar'adat wa abaraqat, tayi walqiya, wa taharraka annas, mutane suka fara motsa. Kai, alquran ruwa fa za a yi, jama'a ku tashi mu tafi gida. Me ya'ya na kira dan liti, yau yawa laure, ki zo mu tafi gida, hariri ya tazo. Sai da ya ji suna faɗin haka, sun yi yunkura, kowa ya riƙe takalmi, wani ya riƙe dadduma. Ai addu'a ta karɓu, ruwa za a yi. Ka annahum yuriduna at-tanahi anil matsari, suna so su guje wa ruwa kai ya taba su. Fa qala Rida, Imam Rida ya ce musu ala rusulikum ayyuhan nas, ya ku mutane ku saurara ku ji, falaisa hadha al-gaimu lakum, wannan ba nakum ba ne, inna ma huwa li ahli baladi kaza, gari kaza za a kai. Yayi roƙon a nan, hadiri ya haɗu ya taso, ana shirin za a gudu, ce a wannan ba namu ba ne, na yan gari kaza ne. Suna gani kuma hadirin ya wuce, sai iska kawai ya ba su ya tafi. Ana jimawa har wala yau sai wani ya ƙara gangamowa nan ma, ka gani ko? Yawwa, li ahli baladi kaza, ka gani? Fa mazatin sahabatu, sahaba da sun shine gidagizai, ba sahabatu na sadi ba mai sahabbai, a'a sahaba na sun shine ake nufi da gidagizai, ka gani? Yace wa abarat, ta wuce ta tsallake wannan gari. Sun maja'at sahabatun ukra, sai wata giragizan ta daban ta ƙara zuwa, tashtamilu ala ra'adun wa barqun, ita ma tana cida tana walƙiya. Fata harraku, mutane sai ƙara yunkura za a gudu. Fa qala Rida alaihi salam, sai kuma ce musu ala rusulikum, kowa ya zauna a wajensa. Fa ma hadhihi lakum, ita ma wannan ba takun bace ba, inna ma hiya li baladi kaza, gari kaza za a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a kun ji farana mai raba kowa aiki.
Ya ce wannan nagari kaza ne shi ma, ku yi zaman ku. Fama zalat hatta ja'at asharat sahaibin. Ɗaya bayan ɗaya sai da aka yi giragizai hadiri 10 yana taso yana wuce, za a gude ce ba namu ba ne. Wannan ya taso ce ba namu ba ne, wannan ya taso ya ce ba naku ba ne ba. Ya ce sai da 10 suka wuce, Imam Rida yana faɗa wa yaqulu Ali bin Musa Rida alaihi salam ala rusulikum, yana cewa kowa ya zauna a wajensa, laysa hadhihi lakum innama hiya li baladi kaza, ta gari kaza ce. Summa aqbalat sahabatun hadiyata ashara, sai ga hadiri ko girgije na 11. Faƙala sai ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, hadhihi ba'athaha Allahu lakum, to wannan da kuke gani shine naku hadirin. Kaga ashe mu ga hadiri ya taso ya wuce ɗin nan. Ko inda lokacin Imam Rida ne da sun gani ya ce wannan ba na nan ba ne, wannan ba na Kano ba ne, wannan Lagos ma zai je, wannan na Enugu ne, wannan Port Harcourt ne, wannan sai ya tsallaka sai ya je Togo, wannan Ghana. Yana gane kowanne. Kun lura? To shi kenan da nasin ya zo ya ce to wannan shine Allah ya aiko zuwa gare shi. Fashkurullah, ku ce kun gode wa Allah. Ce alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wannan hadirin jama'a muƙaddara mu ma yanzu zai muƙaddara mu ta zo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah ka share mana hawaye. Da bayyana malam Turu kamar yadda hadirin nan ya zo Allah. Alfarma annabi da iyalansa tsarkaka ka taimaki malam Zakzaki Allah. Shikenan ya ce mana ya ayyuhan nasu hadha ba za Allahu lakum, wannan Allah ya aiko ta gare ku ne, fashkurullah, ku gode ya Allah ala tafaddulihi, wajen falala da ya alaiku a gare ku. Wa qumu ila maqarikum, yanzu kowa ya tashi ya tafi gida. Wa manazilikum, maqarikum mazauni, manazil gida daji. Kaga yanda aka ce khala'iki ne suka zo, akwai na sheka, akwai na rami, akwai na kan dutse, akwai na kogo. Yace duk a tashi a tafi gida, akwai kuma na gidaje irin kamar mutane. Yace duk a tashi a tafi gida. A gani ko? Fa innaha musamatatun li ru'usikum, za ta yi ta tsayawa tana muku inuwa a kawo kanku, ba za ta zubo da ruwa ba, za ta yi muku inuwa har zuwa gida, ba ku ba zafin rana. Ka gani ko? Mumsakatin kuma za ta kame ankun a gare ku, ila an tadkhulu maqarikum, har sai kowa ya je masaukinsa. Summa ya'tikum min alkhairi, sannan daga ya zo muku da alkhairi, ma yaliqu bi karmin la azza wa jalla, abin da yake da alaka wannan karamcin in ba Allah ba, ba wanda zai iya muku ita. Shi yasa muke roƙo Allah dan darajar Imam Rida ka zo mana da karamcin, in ba kai ba, ba wanda zai iya mana. Malam Zakzaki hafiza halin da yake ciki, in ba kai ba, ba wanda zai iya fidda shi. Harka islamiyya halin da yake ciki, in ba kai ba, ba wanda zai iya fidda ita. Al'amarin su malam Turu da sauran yan uwa da aka ɓoye ba san, in ba kai ba wanda zai iya al'amarin da yake ciki. Al'amarin malam sarkin gida, in ba kai ba Allah ba wanda zai iya. To Allah mun miƙo lamarin zuwa gare ka, mu ma kai mana dan darajar Imam Rida alaihi salatu wassalam. Yake cewa wansarafan nas, aiko mutane sai suka tashi. Amma zalatu sahabatu musika, wannan giragizai ba su guje ba, suna nan a saman su, ana dan ciza, ana iska mai daɗi mai sanyi, ana tafiya gida. Ka gani ko? To sai yake cewa ila an qarabu min manazilihim, har sai da kowa ya je gida. Sun maja'at biwabilin matsarin, sannan ta zo da mamakon ruwa. Ka gani ko? Wa mala'atul audiya, duk wani kwazazzabai suka cika, wal hiya da tafkuna, wal gudran kamar da jami'in gadir, ka gani, tafki da gulabe, wal falawat da dazuzzuka gonaki suka cika, ko ina ruwa ne gashi nan. Faja'ala an-nasu yaquluna, mutane suka kasance suna cewa hani'an liwaladi rasulillah, godiya ta tabbata ga dan annabi. Sun manta ma da Allah. Hani'an liwaladi rasulillah, godiya ta tabbata ga dan manzon Allah, dan ma'aikin Allah. Ina masu cewa sa neman taimakon annabi, ga wasu sun nema sun samu. Ina ma wancan lokacin ne mutum zai miƙe ce bai buƙatar taimakon annabi, da ya ci bugu a wajen wa'annan mutane, daman ga su ba sai gare su sosai. Imamu ma da ya kare da su. Hani'an liwaladi rasulillah, godiya ta tabbata ga dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka taimake mu. Mun yi alƙawari Allah za mu yi biki na hani'an liwaladi rasulillah duk da malam Turi ya zo. Za mu yi biki na hani'an liwaladi rasulillah ya Allah, duk da aka warware al'amarin halin da su sai zai ciki, duk da aka warware al'amarin sarkin gida, Allah za ka ga biki. Kuma muna roƙo ka yalwata mana arziki. Za mu yi biki Allah a dafa mana. Yawwa muna biki, maƙiyin mu ya baki. Yawwa yawwa mu muna biki, ya biki ya biki, maƙiyi ya baki, muna biki maƙiyi yana kuka. To shi kenan. To yake ce mana Faja'ala an-nas yaquluna hani'an liwalidi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama karamatullahi summa baraza ilaihim rida. Suna faɗin haka, godiya ta tabbata ga ɗan manzan Allah, karamomin Allah. Ma'ana shine ma karamomin Allah, karamatullah, ɗan manzan Allah, karamomin Allah. Summa barazar rida salamullah alai. Suna haka sai baraza ilaihim rida alaihi salam, sai Imam Rida ya bayyana gare su, ya fito. Wa hadaratul jama'a, mutane suka zo, alkasiratu masu yawa, minhum daga ciki. Faqala, sai ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqullaha fi ni'amillahi alaikum, ku ji tsoron Allah a cikin ni'imar da Allah ya muku. Yana so ya tabbatar masa da tauhidi, wannan lamari daga Allah ne. Mu ɗin nan ya ce ne ku yi kamun kafa da mu, mu gaya masa, mun gaya masa ya muku godiya, ku yi wa Allah, mu kuma ku ɗoru. Gashi nan ma zan ƙara zabar kuɗi. Fattaqul abin nan yake cewa ku ji tsoron Allah fi ni'amillahi alaikum fala tanfaruha, kar ku kore ni'imar Allah an kun a gare ku bi ma'asihi, ta hanyar saba masa. Kaga ta zo kenan, wannan ni'ima fa ta zo kenan, wannan damuna fa ta faɗi kenan. Kun dinga yi ba ku ba rani abada. Kun lura? Ka san yayin da damuna ya roƙa ka shi kenan ko? To ku ba ku shi kenan, an daina muku rani kuma. Kamar lokacin da Annabi Isa ya roƙon ma'ida ga bani Isra'ila, aka ce to ku ba sai kun yi noma ba. Ana nan ana nan suka ce kaya ba kullum dai abu ɗaya a ce abu daga sama, ai sai mu lalace, duk jikin mai ta ciwo, ba ma aikin komai. Suka ce a'a ba Allah, mun fa so mu dai a ba mu dai a yi mana ruwa mu je mu shuka min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasi, ai wa mu je mu shuka rogo da doya da gyada da da'awa da wake, Allah mu dan noma, amma a ce kullum ai mu tabare. Shikenan sai aka ɗauke musu ma'ida, aka fara ruwan sama kuma. Kun lura? To haka da ya ce musu kar ku kori ni'imar Allah da saban ku. Na ɗaya, bal istaidumuha, ku dawwamar da ita, bi ta'atihi, da yi masa biyayya, wa shukurihi, da yi masa godiya, ala ni'amihi, bisa ni'imar da yi, wa ayadihi, da kuma ayadihi. Ayadihi mutanen Annabi Isa ba ya ce lita ku, Annabi Isa ne ma ya ce saukan mana da ita kabaki daga ma'ida da minaza, takuna na aidan li awwalina wa akhirina, wa ta zama mana idi. Ma'ana za mu dinga ruju'i duk shekara, za mu rana wannan rana. Ba muna idi ba yanzu, ba an yi na wanda ake cewa karamar sallah ba, ga idin babban sallah ya to idan kenan duk shekara rana da za mu tuna da saukar wannan ni'imar. Shine masu kafa hujjar maulidi da kabakin da aka sauka wa mutanen Annabi Isa suke tuna ranar sadin ranar saukar kabaki da kuma ranar haihuwa Annabi Isa. Wanne ya kamata a fi tunawa? Ranar haihuwa Annabi Isa. To in aka tuna ranar haihuwa Annabi Isa, aka kuma tuna ranar kabaki, an yi sabo? Ai duk ba ya sabo ba. To haka yake da ranar haihuwa Annabi Isa, Kirsimetin nan da ake, da ranar wannan saukan ma'ida, duk ranar rayawa ce. Kamar yadda yake da miladi, nika, tazwijin rasul, yawmul mab'as da sauran wasu bukukuwa duk da muke yanzu ma ba biki ne muke ba, haihuwa da zace. Kanan lana idan la awwalina, na farkon mu sun yi da wa akhirina, da nan gaba wasu za su sai dai mai bakin ciki sai dai ya mutu. To shi haka suka roƙa. To ya ce wa ayadihi, za mu ce ya ce ku ci kula kula da ayadi na Allah duk lokacin da wani abu, kamar da manzo Allah ya ce uhyu amrana rahimallahu man ahya amrana. To wa'lamu annakum la tashkuruna Allah, ku sani fa ba za ku taba godiya Allah ba azza wa jalla bi shay'in, da wani abu godiya wanda za ta burge Allah ba, alal imani billahi, bayan imani da Allah, in kuka imani da Allah kun gode ya Allah, wa ba'da al-i'tirafi bi huquqi awliyaihi min ali Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salli ala Muhammad. Ba wata godiya da za ku yi wa Allah wanda ta wuce imani da Allah da kuma i'tirafi, abin nan, sanin haƙoƙin auliya illahi min ali Muhammad, jagorori waliyai na Allah. Ba Allah ce inna waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah, mu'minan da suka tsaye da sallah suka ba da sadakar zobe. To dunkulewa aka yi tun daga alhasabul asar wa zaman, sai aka dunkule aka ce walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Aka kira Imamu Ali shi kadai a madadin a'imma. To miƙa wula'a zuwa ga wayannan da sauke haƙƙin su, in kuka yi wannan Allah zai dawwama muku da abin da ya shafi ni'imar da ya yi muku, kuma shine babban aikin da za ku yi wajen tabbatar da ni'ima ɗin a gare ku. Wa alihi wa sallama ya ce ahabba ilaihi min mu'awanatikum li ikwanikum, wanda ya fi soyuwa irin bayan kun yi wannan sai kuma taimakon junanku.
Kun lura? Wannan mu imani mu san haƙƙin waliyai, ma'ana imamai. Sai kuma ba a mu ƙara da mu'awanatukum li ikhwanikum almu'minina, taimako dafa wa ƴan uwanku mu'minai ala duniyahum, a rayuwar duniyarsu. Kun lura? In aka ce ka taimaki ɗan uwanka mu'mini a duniyarsa, ka san me? Wani bai da aiki kila ka samu masa, wani bai da kasuwa ka samu masa, wani bai kaza kaza, haka da duk wani abu da ka sani nau'in kowa da inda ya kamata a ce an taimaka masa. To wannan abin Allah yake so ku ci gaba da yi a madadin neman dawwaman ni'ima a cikin ku. In kuma kuna so ta gushe, to ku ga dan uwanku cikin matsala ku ƙyale shi. Kun lura? Kun ga ɗaya kenan ko? To sai ke cewa ala duniyahum allati hiya ma'barun lahum a ta'buru bihim ila aljinani, wadda maƙetara ce ita nan duniya kan gada ce. Yanzu misali in aka zo wani wuri za a tsallaka wata gada za a je wani waje, in ka ga mutane a kai za ka bin bangaje sai ne ka je kuma hanya ka tundun ka tuttura, ai gudunmawa za ka ba da kowa ya samu ya tsallake. To kaman harka islamiyya yanzu wani za ka jawo a kai ka ɗora shi a kai, in bai da istiƙirarin da zai tabbata a kai, samun da abin da zai tabbatar da shi za ka yi a kai. Ba yana tsakiyar gada ana tafiya zai je dandamali ba, kawai ka ce ka turo shi, ko ka ce koma baya ba da kai ba, ko kuma ka ce za ka tura shi ya faɗa gefen ramin halaka ka sauke shoulder. Ya ce imam ya ce ba haka za ku yi ba. In kun dai sabati kake nema da dawwaman ni'ima, yanzu ba harka ce ba ta gurin ta tabbata da addinin musulunci. In ana so addini ya tabbata to a tausayin juna, a jawo juna jika. In kuma ba a so, ana so abin ya zama ya bi shanin sarki, ya zama tarihi kaman ba a yi ba, to a wulaƙanta juna. Tambaya jama'a, me muke so da harka yanzu? Ta tabbata? Ta tabbata ni'iman da Allah ya mana da al'amarin jagora da ya taya mana ya tabbata, mu kasance tare da shi duniya da lahira, ko Allah ya ɗauke abinsa harkar tarwar gaje gaba ɗaya a fasa. Wanda ake so ta tabbata? To ga aikin da aka gaya mana, wajen ƴan uwan mu ciki, kar mu kori kowa. Kuma alhamdulillah wannan ya daidai da kalmar, ba ni da ji da kunne ba, wani ban Allah yake cewa su sai sun taɓa faɗin wannan kalmar cewa abin da za mu ce da mutumin da ya san wani ya taɓa barin harkar nan ta dalilin shi ne ya sanadin wannan ya bar harka, abin da za mu ce ma kai ƙoƙari ka dawo da shi kafin tashin kiyama. Kowane irin aiki kai ya bar harka, to kai ƙoƙari ka dawo da shi kafin ranar tashin kiyama. Jama'a, ina ga wanda yana nani kiya ana cewa ba kai, kai fa ba ka nan, ya ce da ni mana kai, kai da zaka kirawo sai ka zama dan kora. Anya wannan mutum ba zai kansa ba zai kora ba kuwa, ganan ka ya tafi lahira. To jama'a kun ji bayani daga bakin Imam Rida, daga karamomin Imam Rida ne guda shida ne, amma ina ga ƙwaya uku kawai muka ɗauka ko, daga batun buɗe satara, sai batun Zainabul Kazzaba, sai batun wannan roƙon ruwa. To abin da yasa na so mu rufe da shi na tsallake sauran mun ci lokaci da yawa, saboda mu tawassuli da mu da al'ummar da muke rayuwa a cikinta, har azzaluma mahukunta idan suna da rabon ganiya, Allah ka ganar da su, su zo a yi addinin tare da su, su daina mana kulle-kulle da makirce-makirce da haɗa rigima tsakanin almajirai da almajirai ko malamai da malamai. Na ga na yi batun abin da muka jiyo da
Malam Sarki shigar da kai.
Ce wasu sun fara ɗan zage-zage, amma ina ga sallafa da yake ɗan gutsura aka yi daman ƙila ɗan ƙit ba a sa batun duka ba, sun ji menene muke magana aka yi suka ja ai kana nufin ana wa ana kai wa sai ƙarya kenan. Ba haka nake nufi ba, ina nufin mastawa. Yanzu Imamu Rida da ya karɓi waliyul ahad ba ya surutai ba, shi ya san matsala da ta sa ya karɓa, tunda shi ne yake da alaƙa da Ubangiji kuma lokacinsa ne. To su sai su suka san matsala da yasa suka ɗauki wannan takun da suke a harka, kuma ba wanda ya isa ya sani in ba shi ba, tunda shi ne da harkar, ko ba ku lura ba. Amma mu abin da yake faruwa sai ya zama mana darasi. Mun je wajen sarkin gida, mun ji abin da yake faruwa da shi. Ƙarshe ma laifin gaba ɗaya ci gaba da tsare shi yanzu ka cokaf a ƙasar, an ce masa malam Zakzaky ne ya hana a sake shi. Mutumin da aka riƙe shi ba kuma ya yarda. To kaga wani ai dole ai magana a kai ko? Wani makirci ne da jahiliya suke haɗawa, dama sun dai suna so su ɓata alaƙar da ke tsakanin almajiran Said da almajiran sarkin gida, sun da sun ga dai a ƙwarya ɗaya muke ci. Duk harka ce ta gidan Ali da Fadima salamun alai. To kuma lalle in aka ce an haɗa an yi ƙarfin nan fa al'umma fa za fa a ebe ta ba. To duk sai su dai su mutu. Haka Allah ya ga dama yayi. Duk wannan fim ɗin za su gama tsaf su ga mu haɗe. Haka Allah ya ma al'arwahu junudun mujannada. Allah ne. Dama haka muke. Duk wanda ba namun ba kuma zai fita ya ruga. Haka ne ko? To a ƙarƙashin wannan ne yake cewa sai ya zama tanin cewa mun ɗauki darasi da daman gaske akan abin da yake faruwa. Na gaya muku da kaina ne na je Ga Malam Badar tare da shi muka je. Ka gani ko? Ina zaune ina fesin ɗinsa, Malam Badar yana daga hannun hagun ɗinsa a zaune, shi da gandurobobi guda biyu, sauran wasu ɗan Ashabul Kahfi mutum biyu su kuma suna daga ɓangaren daman Sheikh Abdul Jabbar. Ni kuma ina zaune da shi kamar ni da wannan abu haka muka tattauna. Idan ya gaya mana duk iya abubuwan da ya gaya mana, saboda haka mu ba mu ce masa komai ba. An lura kuma haka ya kamata. In an je wajen irin wannan bayan Allah, ai za a yi gaishe su ne a roƙi addu'a, in dai da ba gulma ta kai mutum ba, kuma haka ya kamata ya zama. Kuma na san bayan farko farkon harkar nan haka ake da. Idan aka ce su sai suna gidan kurkuku, kan ce bai cika sanya magana akan abin da yake waje ba, ku kuke waje, ku kuka san matsala da ta dace da ku. Mu muna nan yanzu kafin mu dawo mun sha jin wannan ai daga bakin su sai ko. To amma bayan wani yanayi kuma sai ya canza lamari yake, aka samar da wasu abubuwa na yanzu, musamman dai a wannan waƙiyar ta abin da ya shafi Buhari la'anatullahi alaihi. To da azzalaman da munafukan da suka zuba a cikin harkar da niyyar su rusa ta, Allah madaukakin sarki yana roƙonka dan sirrin da yake tsakaninka da Imamu Rida, kamar yadda ya amfani da hikimomi daban-daban ya rusa makircin lokacinsa, Allah ka rusa mana makircin da ake kulla mana a nan lokaci. Kuma kamar da nake cewa izazil ɗin nan kafa tara tara, kar mu rinka manta da ita. Bismillahir rahmanir rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah madaukin sarki, duk wanda ya zo da niyyar ya bawa addinin ka, addinin Annabi Muhammad ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaky hafizahullah, gudunmawa misqala zarratin, Allah ka taimake shi. Duk wanda ya zo da niyyar ya cutar da mu'minai, ya cutar da addini misqala zarratin, Allah madaukin sarki ka tona masa asiri, ka taka masa birki, ka taka wa rayuwarsa birki. Alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka, kowane ne kowace ce, alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To insha Allah nan za mu ya da dango, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya haɗa mu aladan, wanda muka kure kuma mu abuta kure ne, Allah ta'ala ya yafe mana. Yaban mu da imamuna Ali Arida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya cika mana kwanukan mu da rumbunan mu da ajihon mu da jari da manoma da 'yan kasuwa. Allah madaukakin sarki kan ba mu al'amuran mu, Allah ka shiga tsakanin mu da talauci, Allah ka raba mu da talauci, alfarma Annabi da iyalan tsarkaka. Allah ka raba mu da talauci, alfarma Annabi da iyalan tsarkaka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To mun kawo 12:02, alfarman imamai 12. Allah ka biya mana bukatunmu insha Allah. Allah ya ba da lada.
Sautin abin ga babban wani.